Ƙaramin ministan tsaron Najeriya ya dira a jihar Sokoto a shiga irin ta sojan Najeriya, wanda ɗazu-ɗazun nan suka dira a jihar Sokoton ba iya shi kaɗai ba, shi da tawagarsa da manyan hafsin sojojin Najeriya kamar irin su Christopher Musa da dai sauransu. Hakan dai ta faru ne a yau 3 ga watan Septemba, biyo bayan maganar da ƙaramin minista ɗin ya faɗa na cewar za su zo su kawo ƙarshen 'yan ta'adda da suke damun mutane kamo daga jihar Kebbi, Borno, Sokoto da kuma Katsina. Inda mutane suka kalubalanci wannan magana ta sakamakon 'yan siyasa sun saba alkawari kuma su zo ba su cika ba. Sai dai wannan fitar ta yau ɗin nan ranar 3 ga watan Septemba ta ba mutane mamaki. Domin alamu yana gwada ma kamar da shi za a shiga jejin ai aikin. To amma fa duk da haka fa 'yan Najeriya sun magantu, sun ce ba wai zuwan ba, kawai shiga aiki ya kammalu. Shine babban fata. Domin mutanen Najeriya sun fara tunanin cewa fa kada fa kawai zuwa aka yi a ɗauki hoto a ce an zo kuma kawai shikenan, ba za a aikin da ya dace ba. Kuma 'yan Najeriya ba iya haka suka tsaya ba, kuma sun ce a gaya wa Christopher Musa, wato babban hafsin sojan Najeriya, matsawar sojoji ba su kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'addan ba, to fa 'yan gari za su koma kallon sojojin Najeriya a matsayin mata. Ni kuma ta ɓangare na, dan Allah kada ku ba mu kunya, sojojin Najeriya. Let us go! Turji ga sojoji nan. Yawan mutane na, ga wani application nan, datar su tana da inganci. Za ku iya zuwa Play Store ku yi downloading ɗin wannan application ɗin, MZ Telecoms.